فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi, a wannan wata mai albarka, a cikin suran mu mai albarka, wato Suratu Yusuf, yau shine zama na huɗu a cikin wannan sura mai albarka ɗin. Jiya, idan ba a manta ba, lokaci ya cin mana ne muna tsaka da magana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki: إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Mun tsaya a daidai nan, za mu tashi aya ta gaba. Lokaci ya ci mana. Malama, ko za a maimaita mana ayoyin jiya? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki yake cewa da manzansa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam: laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Hakika ya kasance cikin kissar Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa akwai waɗansu alamomi, wasu ayoyi ga matambaya. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Lokacin da suka haɗu suke tattaunawa a tsakaninsu, suke cewa da junansu: la Yusuf wa akhuhu, lallai Yusuf da ɗan uwansa, ahabbu ila abina minna, sun fi soyuwa ga mahaifinmu sama da mu, wa nahnu usbatun, alhali mu ɗinnan ga mu zarata ne kuma ga mu masu yawa, su kuma ƙananun yara ne, kuma daga shi sai ɗan uwansa. Inna abana lafi dalalin mubin, lallai mahaifinmu ko babanmu yana cikin kuskure wanda yake mabayyani. Jiya duka waɗannan ayoyi guda biyu, gwargwadon hali, mun tattauna akan ma'anarsu da kuma abin da suka ƙunsa na hikimomi da kuma abin da za a iya fa'idanta a ciki. Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa: uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ma'ana, sun yi shawara a tsakaninsu na cewa Wane mataki za su ɗauka akan wannan abu da suke ciki na mahaifinsu ya fi ƙaunar ‘yan uwansu sama da su? Da haka sai shaiɗan ya raya musu mummunar shawara kuma mafi girman laifi, wato ɗaukar rai. Sai suka ce uqtulu Yusuf, sashinsu ya ce da wani sashin, ku kashe shi kawai, ku kawar da shi, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku ɗauke shi ku kai shi can wani gari wanda yake bai san hanyar da zai dawo ba, wani guri wanda ma ko sunansa ba su ambata ba, saboda suna ganin la'alla sai sun tashi za su yi aikin sannan za su ga ina ne ma inda za su je su kai shi. Yakhlu lakum wajhu abikum, suna ganin da wannan aikin da za su yi to da shi ne za su samu zuciyar mahaifinsu ta karkato gare su, su ga farin cikin mahaifinsu da sakin fuskarsu a gare shi, saboda yanzu su kaɗai ne a gaban shi, su za su faranta mai rai, za su samu soyayyar mahaifinsu a gare su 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 kaɗai. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai zamanto bayan wannan laifi da suka aikata na kashe shi ko na batar da shi, sai su dawo kuma sai su tuba, su zamanto nagartattu, su nemi gafara a gurin Allah madaukakin sarki. Wannan duka jiya mun tattauna a kai. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. To yanzu kuma an samu wani ya kawo wata shawara a cikin su, la'alla wanda ya kawo waccan shawarar ya faɗi tashi kuma ya faɗi roman da yake gani za su tsinta a cikin wannan aiki da wannan shawara. To sai aka samu wani daga cikinsu, qala qa'ilun minhum, wani daga cikinsu, wani mai magana a cikinsu ya ce la taqtulu Yusuf, kada ku kashe Yusuf. Ma'ana shi la'alla akwai wani ɗan taushi a tare da shi, akwai ƙauna da ‘yan uwantaka, kuma ra'ayinsa sai ya fi nasu sauƙi, a haɓɓu ko da ake cewa khaffu dararai, to shi nashi ya zamanto mafi ƙarancin cutarwa, domin ba za ka taɓa haɗa kisa da cewa shi ga wata shawara da zai zo ya bayar ba. Da haka sai zamanto shi mai sauƙi sauƙi. Malaman tafsiri sun kakkawo sunaye wanda aka hakaito cewa wannan shine sunan qala qa'ilun minhum ɗin nan. Daga ciki akwai wanda suka ce sunan shi Yahuza, daga ciki akwai waɗanda suka ce sunan shi Shamun, wanda an rawaito wannan ɗin daga Mujahid. Sannan kuma daga ciki akwai wanda shi ma ya ce an kawo wasu sunayen waɗanda suke duk ba wannan ba, an kawo wani suna wai Rubi da sauran sunaye mabambanta. Amma abin da nake ta faɗa kuma nake so mu mai da hankali a kai shine la yahummuna al-asma, sunayen ba za su yi tasiri gurin canja salon labarin ko canja ibrar da ake so a samu a cikin labarin ba. Almuhim shine ibra ɗin, me za mu gani na alkhairi a cikin labarin ko kissar mu wa'azantu, me kuma za mu gani na mummunan sakamako, kuma mu yi ƙoƙarin mu kaucewa aikata irin wannan, domin Alƙur'ani dama abin da ke cikin shi ibar ne, lal asma, sunaye ba su ne muhimmai ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Dan haka abin da ake so shine izina din. Dan haka shi ya ba da shawara da cewa la taqtulu Yusuf, kada ku kashe shi, ai la tasilu fi adawatihi wa bughdihi ila qatlihi, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya ce kada ku bari kiyayya da adawa da take tsakaninku da shi ta kai ku har zuwa ga sai mun kawar da ransa. A'a, ba za mu yi wannan ba. Kuma wannan sai malamai suka ce kamar Allah Maɗaukakin sarki ya nufi cewa al'amarin da ya kaddara zai faru akan Yusuf alaihi salam zai cika, shi yasa aka samu wannan a cikin su ya ba da shawarar da take ba za ta bayu zuwa ga ɗaukar rayuwarsa ba, wadda dama ko da sun yi yunƙurin hakan ba za su iya ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya abin da ya shirya game da shi. Kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a nan ya ce li anna Allah ta'ala kana yuridu minhu amran la budda min imda'ihi wa itmamihi, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana nufin Annabi Yusuf alaihi salam da wani al'amari wanda lallai za a cika wannan al'amarin, wani al'amarin sai ya wakana. Da haka koda sun yunkura za su kashe shi din ba za su iya kashe shi ba. Menene wannan al'amarin? Min al-iha'i ilaihi bin nubuwa, Allah madaukakin sarki zai mishi wahayi na annabta, da haka ba isa a ture wannan al'amari ba. Wa min at-tamkini lahu bi biladi Misr wal hukmu biha, sannan kuma Allah madaukakin sarki zai bashi wata dama ta riƙe wasu madafin iko a garin Misra, wanda wannan da zaman da zai yi a garin da mutanen da ya haɗu da su da ayyukan da ya aiwatar duka Allah ya nufa wannan sai ya faru. Don haka Allah sai ya kautar da waccan shawarar tasu da maganar wannan ɗan uwa da ya ce qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. Allah sai ya kautar da waccan mummunar shawara da suka yi. Mecece shawararsa? Sai ya ce wa alquhu Fi ghayabatil jubbi. Ni abin da nake ganin, kada ku kashe shi, mu ɗauke shi mu je mu sanya shi ko mu jefa shi a cikin kurirrimar rijiya. Idan muka je muka jefa shi a wannan guri, sai mu bar shi, ta iya yiwuwa matafiya idan suka zo suna wucewa sai su tsince shi, sai su tafi da shi. Kun ga shi kenan ya mana nisa, ya bar gabanmu, amma kar mu kashe shi. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'du as-sayyara. Wasu matafiya, domin as-sayyara al-marratu min al-musafirin, waɗanda suka zo suna wucewa akan hanya, ma'ana ayari na tafiya, in suka zo wannan kururrumar rijiya, abinda ake cewa al-ghayabatul jub. Al-ghayaba, malamai suka ce shine duk wani abu wanda yake zai ɓoye haƙiƙanin abin da ake so a fahimta. Ana so a yi wani koyo daga alghaibu ne, sai a ɗauki abu sai a saka shi a cikin wani saƙo, wani loko, wani lungu inda yake ba za a iya ganin sa kai tsaye ba. Da haka alghayaba wata rijiya ce wadda take tsohuwa, mai duhu, ga tsananin zurfi, ga loko da saƙo a ciki. In ka leƙa ba za ka iya hango me abin da yake cikin wannan rijiya ba. Shi yasa ya yi amfani da kalmar alghayaba, ba wai rijiya wadda take ana amfani da ita kuma wadda take watakila kai tsaye in ka leƙa kana hangowa ba loko da saƙo a ciki ba. Amma wannan mai loko da saƙo za ta ɓoye shi a ciki in muka sa shi a ciki, yadda in an zo ba kowa bane ba ma zai tsaya a wannan gurin. Kuma sannan ta iya yiwuwa sai an ma sha wahala kafin a ciro shi, kafin nan mu mun riga da mun yi nisa, shi ma kuma ba zai tantance ina ne muka ajiye shi ba. Ta haka sai ya ce yaltaqituhu ba'du sayyara, idan suka zo sai su ɗauke shi sai su tafi da shi. Ghayabatul jub, akwai wasu daga cikin riwayoyi wanda suka zo suke cewa ai wannan al-ghayabatul jub suna ne na wata rijiya ɗin ta musamman, sunanta haka ghayabatul jub. Sa'ilin da kuma suka ce a'a, ba wai suna bane ba, wasafi ne ma rijiya, na cewa rijiya wadda take mai dufai, wanda a Hausance ake cewa kurirrimar rijiya ɗin, ma'ana tsohuwar rijiya wadda take mai lungu da duhu a cikinta. Yaltaqituhu ba'du sayyara, idan suka zo sai su ɗauke shi, fatastarihu minhu bihadha wala, kun ga shikenan mun huta da shi. Sai su ɗauke shi su tafi da shi garin su, sun tsince shi. Duk kuma a wancan lokacin duk wanda aka tsinta ya zama me? Ya zama bawa. Da hakan an ɗauke shi ma ba a san garin da za a je da shi ba. Shi kuma yaro ne da ba zai iya jawabin ga daga inda na fito, ga abin da ke faruwa ba a zatansu. Da haka shi kenan da daga nan sai ya zamanto sun huta. Ya ce in kuntum fa'ilin, idan fa har kun kasance dama nufin ku kenan, in za ku yi aiki da shawara ta, to kawai wannan nufin da kuke da shi na araba tsakanin Yusuf da mahaifinsa, to ni ina ganin ga shawarar da ta kamata a ce mun yi aiki da ita. To yaya suka yi, malama?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana matakin da suka ɗauka. In sun zauna sun gama tattauna shawara, Alƙur'ani bai buƙatar ya tsawaita mana bayani akan abin da ba zai zamanto akwai wani fa'ida a cikinsa ba. Da haka sai aka yi ikhtisari, ga shawarar da suka tattauna, ga ra'ayin da ɗan uwansu ya bayar, ba a ce sai suka ɗauki ra'ayin ɗan uwan ba sannan suka, kawai sai aka faɗi kai tsaye sun tafi gurin mahaifin. Qalu ya abana, da suka je sai suka ce da shi, ya babanmu, malaka la ta'manna, wai ni menene dalilin da yasa baka amince mana ala Yusuf, a game da Yusuf? Me yasa baka yadda da mu game da shi? Wa inna lahu lanasihun, kuma wallahi alhali mu kam a tattare da Yusuf lanasihuna, masu nasiha ne, ma'ana masu kula da shi ne, masu ikhlasi ne a mu'amalan mu da shi, za mu ba shi kariya a matsayin shi na ɗan ƙaramin ƙaninmu, amma me yasa baka yadda da mu game da shi? Kamar suna so su ba ma wa kansu wata kariya ne, shimfiɗa za su yi akan yadda mahaifinsu zai amince musu ya ba su ɗan uwansu Yusuf domin su tafi su cimma abin da suka yanke za su yi a kansa na shawara.
A cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, qalu ya abana ma laka la ta'manna, za mu ji malama ta karanta mana shi bil ikhtilas. Akwai riwaya, akwai wajahi guda biyu da ake karanta wannan kalma ta la ta'manna. Malama da ta karanta mana, ta karanta mana bil ikhtilas, ma'ana an karanta shi da dhamma amma ba cikakkiyar dhamma ba. Kamar ki ce dhamma, ki ce nu, la ta'manuna shine haƙiƙanin wasalin yadda zai kama. Amma za ku ji malama ta ce la ta'manuna, ta yi nunun ɗin dhammar ba ta yi ta cikakkiya ba. Wannan shine al-ikhtilas. Malaman tajwidi sukan kwatanta su ce kamar 1/3 dhamma. Wannan shine wajahi na farko da ake karanta wannan kalma da shi, al-ikhtilas. Wajahi na biyu shine al-ishmam. Shi abin da ake nufi da ishmami shine za a karanta kalmar bisukun, la ta'manna, ya ma'ana an yi idgham kamil. In na tashi faɗa, mai sauraro zai ji sukun na yi, amma kuma idan na tashi ina yin sukun ɗin, ina yin gunnar, zan yi dammu shafatain, bakina zai yi rawun alamun akwai damma hakikatan a wannan gurin. Wannan kuma shine al-ishmam. Wannan shine wajahi guda biyu da ake karanta wannan aya da shi. Ta iya yiwuwa da a zaune muke ba mu da niƙabi, da malama ta karanta muku, ta nuna muku yadda ake adayin, amma dai ɗaliban tajwidi sun san menene al-ikhtilas kuma sun san menene al-ishmam. Wannan wajahin guda biyu da shi ake karanta wannan kalmar, kuma wanda jumhurin makaranta alqurra sun tafi akan duka suna amfani da wannan wajahin guda biyu, illa Abu Ja'far Yazid bin Yaqub al-Madani infarada bi qira'atiha bi kamil al-idgham bidun ishmam wala ikhtilas. Shi Abu Ja'far yana karanta ta bil idgham, la ta'manna, kuma baya yin ishmami, ma'ana baya yin wannan alama ta damma a baina shafatai. Tayyib, Allah madaukakin sarki yake gaya mana bayan lokacin da suka riga da suka ƙulla ra'ayinsu akan ga abin da za su yi, sun yadda da cewa da gaske suke so suke sai sun raba Yusuf alaihi salam da mahaifinsa, kuma sun shirya wa shawara da hirar da suke ganin za su yi, sai suka shirya suka tafi gurin mahaifinsu. Da suka je sai suka ce, ya abana, ya mahaifinmu, ya babanmu, malaka la ta'manna, me yasa baka amince mana? Me yasa ba za ka yadda da mu ala Yusuf ba akan dan uwan nan namu? Mu fayayyansa ne. To me yasa ba za ka amince mana ka ba mu shi mu tafi da shi ba, yanda mu kake barin mu mu tafi tsakanin mu, baka jin wani ɗar, baka jin wani shayi? Shi ma ai dan uwanmu ne, bai kamata a ce kana hana mu mu tafi da shi ba. Da suka tashi a wannan faɗin la ta'manna, kamar suka ba ma wa kansu wata kariya ne, ko suna ba wa kansu wata kariya na cewa mahaifinsu ya samu aminci kar ya zarge su akan abin da suke tunanin zai iya zargan su akai na cutar da Annabi Yusuf alaihi salam. Wa inna lahu lanasihun, kuma lallai mu masu nasiha ne ga gare shi, ma'ana za mu kula da shi, za mu kiyaye shi, za mu lallaba shi, ƙaramin ƙaninmu ne. Ai laqa'imuna bi masalihihi, duk abin da yake na maslaharsa ne, to za mu kula da shi idan muka tafi. Ku duba ku ga yadda kuke suka yi amfani da hila ta ba ma wa ɗan adam nutsuwa, yanda suke so mahaifinsu na cewa ya saurare su. Kai ka ce kamar suna ƙoƙarin kuma su fallasa kansu ne a ɗaya ɓangaren. To wai in ji Hausa sun ce in ba rami me ka zancen rami? Kawai babanmu ka ba mu shi, in ba ku da wani abu me yasa za ku yi ta ƙoƙarin sai kun ba da wata kariya, sai kun ba da wani aminci? Shine irin abin nan da Laraba suke cewa wai kadal muribu an ya kula khuzuni, kaɗan ya rage mara gaskiya ya ce ni kan ku ɗauke ni ba ni da gaskiya, saboda yadda zai ta ƙoƙarin yana so sai ya kare kansa akan abin da yake so ya yi. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Ka sake shi, ka ba mu shi gobe idan za mu fita mana, yarta wa yal'ab, mu je tare da shi, ya je ya yi wasa, ya yi kiwo, ya yi raha, ya yi nishaɗi a tare da mu, domin in mun tashi za mu tafi kiwo, za mu tafi da shi ne bayan gari inda ba hayaniya, inda yaro yake so ya ga fili, ya yi wasa, ya tsalle-tsalle. Wa inna lahu lahafizun, lallai kuma mu tabbas za mu kiyaye shi. A nan gurin malamai suka ce fi qawlihim arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun, fi lafzati arsilhu, ka bar mu mu tafi da shi, suka ce dalilun ala anna Yaqub alaihi salam kana yumsikuhu wa yashabuhu da'iman. A cikin wannan cewa ka sake shi mu tafi da shi, Ya nuna ashe akwai wani abu kenan da yake faruwa na cewa Annabi Yaqub alaihi salam kullum yana tare da ɗan nan nasa, baya sakin shi, bai barin shi ya nisa da shi. Shi sa sai suke roƙon mahaifin nan nasu ya ba su dama su tafi da shi, su je su yi abin da za su yi da shi. Lokacin da ya zamanto sun kore ma wa kansu wannan tuhuma ta hanyar yin kandagarki na cewa kar a zarge su, sai suka faɗi wani abu wanda yake akan maslahar Yusuf alaihi salam na cewa yarta wa yal'ab. Ba wai mu fa za mu fa'idanta ba in mun tafi da shi ba, shi zai je yayi wasa, yayi raha, yayi hira, yayi tsalle, yayi tsere, ya samu fili, ya shaƙi iska mai daɗi. Saboda me? Suna so su gaya wa uban abin da zai iya samun nutsuwa da shi. Mahaifinsu yana ƙaunar Yusuf, to an gaya mai wani abu da zai daɗaɗa wa Yusuf rai, zai fi sakar musu ɗan su tafi da shi sama da su ce za mu tafi da shi saboda mu je mu koya mai aiki, ko saboda mu je ya yi mana hidima, ko saboda kaza. Sai suka faɗi abin da yake maslahar Yusuf alaihi salam ne, na cewa ya je ya nishaɗi, ya yi wasa, domin ya samu abin da yara suke buƙata a irin wannan shekarun na samun raha da abin da zai faranta musu rai. Akwai gaba mai muhimmanci a wannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, arsilhu ma'ana gadan yarta, da lallai muna buƙatar kamar mu ɗan yi tsokaci a kai ta ɓangaren abin da ya shafi ƙira'at. Yarta wa yal'ab, malamai suna da aujuh da suke karanta, malamai na ƙira'at daban-daban akan wannan. Ƙira'a ta farko ana karantawa da narta'i wa nal'ab, narta'i wa nal'ab, ma'ana suna baya wa mahaifinsu labarin cewa mu tare da shi za mu yi wannan abu, ba shi shi kaɗai ba. Wannan kuma Ibn Kathir rahmatullahi alaihi shi ya karanta ta da wannan wajen, narta'i wa nal'ab, ma'ana za mu je tare da shi, za mu yi kiwo na dabbobinmu, za mu kula da dabbobinmu. Kun ga in mun tafi da shi yana ganin yadda muke yi, shi ma yana koya da gare mu, zai samu wata gogewa ta abin da ya shafi kula da dabbobi, zai samu gogewa akan tattalin dukiya. Kuma wa nal'ab, za kuma mu yi wasa da shi, ba za mu bari ya ji kewa ba, za mu ɗebe mai kewa domin za mu taya shi raha da wasa da yaro yake buƙata a irin wannan shekarar. Yayin da kuma akwai ƙira'a Abu Ja'far da kuma Nafi' inda su suka karanta shi da yarta'i wa yal'ab, yarta'i wa yal'ab, ai sun jingina fi'il ɗin, ma'ana aikin, zuwa ga Yusuf alaihi salam shi shi kaɗai, babu su. Sannan kuma akwai ƙira'a ta gaba da ta ce narta' wa nal'ab. Can an ce narta'i wa nal'ab, nan kuma an ce narta' wa nal'ab. Sannan akwai ƙira'a ta gaba da ya ce yarta'i wa yal'ab. Shi wanda suka karanta ta da narta' wa nal'ab su ne Abu Amr da Ibn Amir, su suka karanta ta da narta' wa nal'ab, yayin da kuma yarta'i wa yal'ab ita kuma ƙira'a ce wadda ragowar makaranta suka karanta ta a wannan wajahin, kamar yadda ya zo a cikin Tayyibatun Nashr. Wal ma'ana, shi kuma wannan narta' wa nal'ab wa yarta' wa yal'ab suna nufin cewa zai zo ya shakata, zai sake, zai ci 'ya'yan itatuwa, domin za mu je bayan gari ne, akwai gonaki, akwai itatuwa, zai tsinki abin da yake so ya ci, ya samu nishaɗi da walwala a tare da shi, ko kuma mu samu nishaɗi da walwala muna tare da shi baki ɗaya. Arsilhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab, ay ib'athhu ma'ana gadan ya'kul wa yalha wa yatanazzah fil bariya wa yanshaq wa yal'ab. Mu tafi tare da shi ya je wasa, ya yi shawagi a falali, a bayan gari, a cikin gonaki, a cikin lambuna, ya samu nishaɗi irin yadda ɗan adam yake so ya samu. Wa inna lahu lahafizun. Sai sa ƙara yi mawa kansu wani kandagarkin, wa inna lahu lahafizun, can ce wa inna lahu. Fal'adawi yake cewa a daidai wannan gaba, ya ce lam yaqulu insha Allah. Lokacin da suke wa mahaifinsu wannan alƙawura da wannan roman baka, ba su ce insha Allah ba, li'annahum admaru sharra, saboda dama su sun kudiri sharri a cikin zuciyarsu, sun san duk abin da suke faɗa ya riga da kawai ya tsaya ne a fatar bakinsu, bai kai zuwa ga a cikin zukatansu ba. Ya ce wa muridu sharra ya'ma an kalimatil khair. Shi dama duk sanda mutum yake so ya kulla wani abu na sharri, to yana ƙoƙarin ya bawa wannan sharri na shi kariya da kalmomi waɗanda suke na alkhairi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب.
وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da ce mana, yana gaya mana yanzu sun je sun isar da muradinsu ga mahaifinsu, sun isar da bukatarsu, sun yi roman bakansu. Da ya tashi ba su amsa sai ce qala inni la yahzununi, wallahi ni kam lallai akan tafiyar da za ku yi da shi, an tadhhabu bihi, zan ji damuwa, zan ji kunci, zan ji bacin rai idan ya zamanto yayi nisa da ni. Wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, sannan duk ba ma wannan ba, ni ina jin tsoron idan kun tafi da shi kar kyalkeci ya ci shi, ya cinye min shi. Ma'ana kamar ya ba su uzuri guda biyu. Uzuri na farko shine me? La yahzununi, zan shiga damuwa idan kun tafi da shi. Kamar yadda na faɗa muku, siyakin ayoyin a baya ya nuna cewa kullum yana tare da shi, tunda suka ce arsilhu ma'ana. To abinda ko kake tare da shi kullum, kake hira da shi, yake ɗebe maka kewa, idan ya zamanto babu shi dole zaka ji wahsha, zaka ji kewa, zaka ji babu daɗi. Da haka sai ya bada uzuri, la yahzununi, zan ji babu daɗi idan kuka tafi tare da shi ya banni yayi nisa da ni. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce wa dhalika li farti mahabbatihi lahu, abin da yasa zai shiga damuwa saboda tsananin soyayyar da yake yi ma wa ɗansa, lima yutawassamu fihi min alkhair alazim, saboda yanda Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ɗana sa ya siffanta da alkhairai masu girma, kyawawan ɗabi'u, wa shama'ilun nubuwa wal kamalu fil khulqi wal khalqi alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ya adana kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da ƙanshi na annabta a tare da Annabi Yusuf. Sai sanya kyawawan maganganu a harshensa, ya sanya ladabi da biyayya da nuna ƙauna da bin mahaifi sau da ƙafa a tare da shi. Dole irin wannan ɗa zai shiga rai. Da haka in suka yi nisa da shi zai ji me babu daɗi, zai shiga yanayi na damuwa. Uzuri na biyu da ya basu, wa akhafu an ya'kulahu dhi'b, sannan kuma ina jin tsoron idan kuka tafi da shi kar kyalkeci ya ci min shi. Kyalkeci yana abin nan wani jinsi ne na abin da ya shafi kura da duk irin waɗanda suke shigen halitta da ita. Kuma cikin abin da malamai suka faɗa suka ce garin Kan'an, ma'ana wannan gari nasu, yana da yawan wannan halittan a dazukansu. Da haka shi yasa abin da ya fara jin tsoro, kar ku tafi da shi mu je wannan kura ko wannan kyalkeci ya cinye min shi, wa antum anhu ghafilun, alhalin kukan kun sha'afa da shi, kun shafa da abin da ya fitar da ku, kun je kiwo ne, kun je kaza ne, kun je kaza, kuna can kuna ayyukan ku, shi kuma yana can yana wasa kamar yadda kuka faɗa, yarta wa yal'ab. To kuma kar ku je ku bar shi sai ya zamanto sun wannan kyarkeci ko wannan kura ta cinye min shi. Suka tashi, tunda dai suna nan suna kamfen ne, suna ƙoƙarin abin da suke so sai sun cimma, sai suka ce qalu la in akalahu dhi'bu, tab'ijan, to mu kan in dai har kyalkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, alhali ga mu adadi da yawa, kamar yadda na faɗa jiya ce usba malamai sun ce adadi 9 zuwa sama, kuma Alkur'ani ya gaya mana su 11 ne. To yanzu duk yawan nan namu, duk ga mazarata matasa majiya ƙarfi, sai mu bari shi shi kaɗai kura ta zo ta cinye shi muna gani, wa nahnu usba inna idan la khasirun, ai ko da mun yi hasara in muka bari haka ta faru. Duk yawan nan namu babanmu, ma'ana ba su tashi sun ce a'a ba za mu bari ba, sai suka ɗora mai abin nasu akan hujja da za ta kama hankali, na cewa shi yaro ne ƙarami, mu manya ne, shi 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 kaɗai ne, mu kuma muna da yawa, kuma duk yawan nan namu sai mu bari kura ta zo ta cinye shi, sai mu zuba idanu muna kallo, ba za mu ɗauki matakin da ya kamata a ce mun ɗauka ba. Ai kuwa da mun zamo ragwaye, da mun zamo abin alatir, da mun zamo taɓaɓɓu, in dai ba za mu iya ba wa ɗan uwanmu kariya a irin wannan yanayin ba. Malamai suka ce sun da suka tashi ba wa mahaifin nasa amsa, in muka lura za mu ga kawai ba su yi mishi magana akan uzurinsa na farko na cewa la yahzununi ba, saboda dama sun san wannan zai auku, kuma ba su da abin da za su ba shi na maganin wannan damuwar da suke tunanin ko ya faɗa cewa zai shiga. Da haka sai suka shallake ta, kawai suka tafi akan la'in akalahu dhibu, domin wannan a gurinsu ya fi ƙarfi, kuma suna da hujjar da za su ba ma wa kansu kariya. Ma'ana ya faɗi cewa kura za ta cinye shi, to suna da Menene ake cewa point mai ƙarfi ko in ana debate a ce muna da point mai ƙarfi? To suna da point mai ƙarfi da za su ba wa kansu kariya akan wannan abin da mahaifin nasu yake jin tsoro ya faru da ɗan. Da haka shi yasa sai suka bashi wannan. Amma maganar fushi suna ga maganar damuwa, afwan, suna ganin aito lokaci kaɗan ne, kuma ma yanzu in muka shiga wannan babin ta iya yiwuwa dai a ƙarshe ya ce kai, ni ba na son ku dai tafi ku ƙyale min shi. To amma sai suka bashi aminci akan wannan tsoro da ya ji ko abin da ya haufi a kai na cewa kar ya faru da ɗan nashi idan sun tafi da shi. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b. Malamai sai suka ce ƙarara wannan magana ta Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗa ala lisani Yaqub alaihi salam ya nuna Annabi Yusuf alaihi salam yana ƙananan shekaru wannan abu ya faru. Domin mutum babba mai hankali kuma wanda yake cikin ‘yan uwansa, ba shi shi kaɗai yake tafe ba, ba za a ji mai tsoron a ce kura za ta cinye shi. Da haka ya nuna cewa a lokacin da ake wannan abun Annabi Yusuf yana ƙananan shekaru. Kuma abin da zai ƙara tabbatar da haka, lokacin da waɗannan matafiya suka zo suka tsince shi, me suka ce? Ya bushra hadha ghulam. Al-ghulam kuma yaren Larabci ana magana ne akan yaro wanda yake matashi mai tasowa, bai kai shekaru na taklifi ba. Arsilhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab, ya tafi yayi wasa, yayi tsere, yayi nishaɗi, yayi kaza. Wannan duk abu ne da yaro mai ƙananun shekaru yake faɗa, yake buƙata. Yaltaqituhu ba'du sayyara, matafiya sai su tsince shi. Me ake tsinta? Ana tsintar mutum mai hankali wanda yake cikin da girman shi da hankalin shi da tunanin shi? Sai dai a gan shi. Ai ko a Hausa ma haka ne, ko idan mutum ya ɓata, in aka gan shi sai a ce an ga wane. Amma in yaro ne ƙarami, me za a ce? An tsinto shi. Da haka yaltaqitu ba'du sayyara, matafiya za su tsince shi, ya nuna kenan lallai yana a cikin ƙananun shekaru ne Annabi Yusuf alaihi salam wannan al'amari ya faru. To da suka tafiya suka yi.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا، لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da gaya mana. Kamar yadda aka yi a wancan uslubin da suka yi shawara, ba a ce sai suka tafi sai suka gaya wa mahaifi, a'a, kawai sai aka gaya mana gashi sun je gurin. Da haka a nan gurin ba a ce mana to bayan sun yi wannan roman baka sai mahaifin ya yadda ba, a'a, kawai sai Allah ce falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, bayan sun riga da sun gama haɗa shawararsu, sun amince a tsakaninsu na cewa za su je su jefa shi a cikin wannan kururrumar rijiya, za su sanya shi a rijiya mai duhu. Wa auhayna ilaihi, nan ma dai ga uslubin ya kuma dawowa, ba a ce sai suka tafi sai suka sanya shi sai muka mai wahayi ba, kawai sai aka ce wa auhayna ilaihi, an riga da al'amarin ya faru. Wa auhayna ilaihi, sai muka yi mishi wahayi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, lallai tabbas zaka ba su labarin wannan lamarin nasu, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa jin hakan zai faru ko kuma ba su san hakan zai faru ba. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa falamma dhahaba bihi ikhwatuhu min indi abihi ba'da muraja'atihim lahu fi dhalik, lokacin da ‘yan uwan nan nasa suka tafi da shi daga gurin mahaifinsa bayan sun yi kai komo, sun yi roman baki, sun faɗi hujjoji, sun ja hankali, mahaifin ya haƙura ya ba su, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, sun kuma riga da sun gama tattara shawararsu akan cewa za mu je mu sa shi a cikin ko za mu jefa shi a cikin kururrumar rijiya. Sai ya ce fi hadha fihi ta'zimun lima fa'aluhu. A cikin wannan faɗin na Allah Maɗaukakin sarki wa ajma'u, kuma sun yi shawara, sun yi niyya, sun haɗu a kai, ma'ana ba samu wanda ya balle ya ce ba zan yi ba. Kamar Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ne dan mu wannan lafazin ne wa ajma'u an yaj'aluhu, dan mu fahimci haɗuwarsu akan wannan mummunan al'amarin gabaki ɗayansu, ba a samu wanda ya ce a'a kar ku yi haka ba, sai fa wancan qala qa'ilun ɗin da ya saman mishi sauƙi da sassauci, amma da ya kawo gabaki ɗayansu sun yadda a haka. Annahum ittafaqu kullahum ala ilqa'ihi fi asfali dhalika aljub, Sun yi ittifaki a tsakaninsu baki ɗayansu cewa za su sanya shi a can ƙasan wannan rijiya. Wa qad akhadhuhu min indi abihi, kuma sun ɗauke shi daga gurin mahaifinsa, fi ma yuzhirunahu lahu, akan abin da suke bayyanawa a zahiri, ikraman lahu, sun ɗauke shi ne domin su karrama shi, wa bastan wa sharhan li sadrihi, sun ɗauke shi ne domin ya je ya samu abin da zai faranta masa ransa, zai samu nishaɗi a tare da shi, wa idkhalan lisururi alaihi. Fayuqalu, ya ce an ce, inna Yaqub alaihi salam lamma ba'athahu ma'ahum dammahu ilayhi wa qabbalahu wa da'a lahu. An haka ito cewa lokacin da suka zo za su ɗauki wannan yaro ƙanin nasu su tafi da shi, Annabi Yusuf kenan alaihi salam, Annabi Yaqub sai rungume wannan ɗan nasa, ya sumbace shi kuma ya yi mishi addu'a, saboda zuciyarsa ba ta nutsu da wannan tafiya da za a yi da shi ba. Kamar irin abin nan da Hausawa ake cewa wai jikina sai da ya bani, ko abu ya faru ce dama jikina ya bani, to jikinsa ya basa, bai ji ya samu nutsuwa akan wannan tafiya da za su yi da shi ba. Akwai magana ko da ake kawowa a ƙarƙashin wannan, wanda har shi ma al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo, da ya hakaito daga As-Suddi da ma da dama daga cikin malaman tafsiri, yanda ake ba da tafa mishi bayan sun tafi da shi, na cewa lokacin da suka tafi da shi kamar jira suke su bar idan mahaifinsu su ba da baya, sai kuma kawai sai suka buɗe mishi wuta, ba wai na harbi ba, baƙaƙen maganganu, duka, hantara, kyara, suna ta mishi abubuwa har suka tafi da shi, suka je suka sanya shi a cikin wannan rijiya, da wanda ya zage shi, da wanda ya kaza, da wanda ya kaza, duk an kawo wannan. To amma kamar yadda na faɗa mana tun farko, ba za mu tafi akan riwayoyi waɗanda suke ba a da tabbaci a kansu ba. Da haka ko Dr. Sheikh Khalid Sabt da na ga yayi magana akan wannan riwaya sai ce hadhihi min al-isra'iliyat, wannan ba abu ne ba da yu'tamadu alaihi. Ya ishi dai abin da zai haska mana kaushin zuciyarsu da girman kiyayya da suka nuna Annabi Yusuf, sun raba shi da mahaifinsa kuma sun ɗauke shi sun je sun sa shi a cikin wannan rijiya. Lokacin da suka riga da suka saka shi a cikin rijiyar, wa auhayna ilaihi, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka yi mishi wahayi, muka sanar da shi, ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hada, wata rana zaka ba su labarin wannan abin da suka yi, zaka gaya musu, zaka ce kun min kaza, kun min kaza, kun min kaza, cikin abin da ba su taɓa tsammanin ka sani ba. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce yaqulu ta'ala zakiran lutfihi wa rahmatihi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa yana ambata mana irin yadda ya tausasa wa Annabi Yusuf, ya ji kansa a wannan yanayi da yake ciki, wa a'idatihi wa inzalihi al-yusra fi hal al-usra. Dama wannan ita ce sunnar Allah madaukakin sarki, duk sanda al'amari yayi zafi aka shiga kunci, to Allah yana saukowa da bayinsa muminai wata hanya wadda za su numfasa su samu sauƙin yanayin da suke ciki. Da haka sun finciko shi da gurin mahaifinsa a matsayinsa na yaro ƙarami, sun zo sun jefa shi a cikin rijiya, ga rijiyar ma tsohuwar rijiya mai duhu mai zurfi, shi shi kaɗai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ka abin da zai tausasa masa zuciya, annahu uhiya ila Yusuf fi dhalika al-hali ad-dayyiq, sai Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi a wannan yanayi wanda yake mai kunci mai matsi, tatyiban liqalbihi, saboda a tausasa zuciyarsa, wa tathbitan lahu, sannan kuma a ƙarfafe shi, a nuna mai ba kai kaɗai kake cikin wannan yanayi ba, Allah maɗaukakin sarki yana tare da kai. Innaka la tahzan mimma anta fihi, lallai fa kai kada ka shiga damuwa akan yanayin da kake a cikinsa. Fa inna laka min dhalika farajan wa makhrajan wa hasana. A wannan yanayin da kake ciki Allah zai kawo maka mafita, Allah zai kawo maka ɗauki akan wannan abun, kuma abin nan zai zamanto ma abin kyawu ne a gare ka nan gaba. Wa sayansuruka Allahu alaihim, Allah madaukakin sarki zai baka galaba a kansu, zai baka nasara akan wannan kulli da suka yi maka. Wa yu'lika wa yarfa'u darajatak, sannan zai ɗaukaka ka, zai ɗaga sha'aninka akan nasu. Wa satukhbiruhum bima fa'alu ma'aka min hadha as-sani' kuma zaka ba su labarin abin da suka aikata a gare ka a wannan aiki nasu. Wata rana zaka ce musu ku ne kuka min kaza, kuka min kaza, kuka min kaza. Zaka tunatar da su wannan abu domin ya zamanto alama ce da za su yakkane cewa kai ɗin nan dai kai ne Allah ya raya ka. Wa qawlihi wa hum la yash'urun, faɗin Allah madaukakin sarki wa hum la yash'urun, Mujahid da Qatada suka ce bi iha'illahi ilaihi, ma'ana ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam ba su san cewa Allah ya masa wahayi ba, Ba su da sani akan wannan, wa hum la yash'urun, ba su san hakan zai faru ba, ba su san cewa sun je sun sanya shi a cikin wannan rijiya Allah zai masa wahayi ba, kuma sun da suka jefa shi suke tafiya ba su san Allah ya mishi wahayin ba. Sa'ilin da kuma wani kaulin wanda aka hakaito shi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa a'a, ba wai wahayin Allah madaukakin sarki yake nufi da wahum la yash'urun ba, ana nufin ba su sani ba, satunabbi'uhum bi sani'ihim hadha fi haqqik, wata rana zaka gaya musu wannan aiki da suka yi na shiga haƙƙinka, na zaluntan nan taka da suka yi, suka raba ka da mahaifinka suka kawo ka wannan guri, wa hum la ya'rifunak, alhalin ba su san ka ba lokacin, ba su gane cewa kai ɗin nan kai ba ne ba, wala yastash'iruna bika, kai a jikinsu ma ba su ji cewa kai ɗin ba ne ba. Da haka wannan magana da zaka gaya musu, zaka gaya musu ita ne a yanayin da ba su sani ba, ba su yi tsammani ba. Da haka wa hum la yash'urun suka ce yana nufin haka akan maganar Ibn Abbas, amma kamar yadda nake faɗa, wannan ikhtilafi ne da ba na cin karo da juna ba. Ba su san Allah ya mishi wahayi ba domin shi mawa, sannan kuma sun tafi sun bar shi a wani guri, kuma bai haɗu da su ya ba su labari ba sai a can gaba ɗin nan sanda za a zo a yi magana da zai ce da su qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi id antum jahilun, kun san abin da kuka aikata, kun tuna abin da kuka aikata ga Yusuf da ɗan uwansa, ko dai kun manta ne, kun jahilci wannan al'amari ya wuce shi kenan, kun gama da wannan babin. Qalu a innaka la anta Yusuf, au wai dama kai ne Yusuf? Domin sun san abin da suka yi da shi, daga shi sai su suka san wannan abin, tun da kuwa suka ji an binciko wannan tsohon fayil ɗin sun san me wannan shine ba wani ba ne ba. Da haka wa hum la yash'urun, alhalin ba su san cewa Annabi Yusuf alaihi salam zai zo ya ba su wannan al'amari na abin da suka aikata da shi daga baya Allah madaukakin sarki bayan ya cetar da shi ba. A wannan ayar, ko in ce a daidai wannan gaba ta wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, wa auhayna, sai muka yi mishi wahayi. Malamai suna da matsaloli da suke tattaunawa a ƙarƙashin wannan aya. Shin wani irin nau'in wahayi Allah madaukakin sarki wa Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da yake cikin rijiyar nan? Kuma ya nuna kenan shi tun yana ƙarami aka aiko shi a matsayin annabi, ko kuma a'a? To malamai suna da maganganu akan haka. Wasu daga ciki suka ce an ba wa Annabi Yusuf alaihi salam saƙon annabta ne tun yana wannan ƙananun shekaru, domin fa'auhaina ilaihi latunabbi annahum, sai muka yi mishi wahayi. Qalu fa auha ilaihi wa huwa fil bi'r fadalla dhalika ala nubuwwatihi, suka ce wannan ya nuna cewa annabi ne shi domin Allah ya masa wahayi. Yayin da wani sashin na malamai suka ce a'a, alwahyu a nan ba alal ma'nahu al-istilahi ba, alal ma'nahu al-lughawi, ma'ana wahayi ba irin wahayin da Allah madaukakin sarki yake yi ma wa annabawa da manzanni ba, a'a, wahayi ne wanda haƙiƙanin kalmar tana ƙunshe da saƙo ko ma'anar da take da shi a yaren larabci. A yaren larabcin an ce wa auhaina ana nufin sai aka sa wa mutum ilhama, sai aka kimsa mishi, sai aka datar da shi ya ji wani abu wanda ya kamata a ce ya aikata. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa auhayna wa auha rabbuka ila an-nahli, Ubangijinka sai ya wahayi game ƙudan zuma. Wahayi aka mata na aiko mala'ika? A'a. Irin nau'in wannan wahayin shine suke cewa al-ilhamul gharizi lil hayawan. Wata ilhama ce da Allah Maɗaukakin sarki yake sanyawa na bukatuwa a jikin ɗabi'a ko a jikin halittar dabbobi, su ji cewa muna buƙatar kaza. Wannan shine wahayin, ma'ana ilhama. Allah ya sa ka ji a ranka kana buƙatar ka ci abinci, kuma ka je ka ɗauki abincin kuma ka ci, hankalinka ya baka, ilhama ce Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Sanin cewa wannan nau'in na kayan itace idan an ci shi zai yi maganin kaza, ko a jarraba shi zai haifar da kaza, ko zai samar da kaza na natija, ilhama ce da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bayansa. Wa ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa an ardi'ihi, domin ki shayar da shi. Wani irin nau'i wahayi? Ita ba ya fito ba taɓa annabiya mace ba. To amma Allah ya ce wa auhayna, wannan ilhama ce da malamai suke ce mata al-ilhamul fitri lil insan. Allah ya sanya fitra ta ɗan adam, daidaitaccen hankali na ɗan adam ya tafi akan wani abu wanda yake zai amfanar da shi cikin abin da ba wanda ya gaya mishi ya ce ga yanda za ka yi kai wannan abu.
Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya kimsa mai wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi anna rabbaka awha laha a cikin suratul Zalzala da ake gaya mana, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Saboda Ubangijinka ya mata wahayi. Wahayi na aiko mala'ika? A'a, ilhama ce Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Dan haka wannan ya zamo al'amrul kauni lil jamadat, wani umarni, wata dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa aljamadat, abubuwa waɗanda suke na, subhanallah, kalmar da ake fassara jamadat ta ɗauke mun. Wanda ya san ma'anar aljamadat, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa musu wani abu wanda za su yi. Da haka sai suka ce, فقال هذا الفريق من أهل العلم إنه أوحي إليه لما بلغ أشده. Gaskiya mu muna ganin a wannan wahayin ba wai nau'i na wahayi ba ne na istilahi na annabta, wahayi ne na Allah ya kimsa mishi a cikin zuciyarsa. Da haka ba aiko sa annabi a daidai wannan lokacin ba. Irin wahayin da aka yi masa irin wannan ne. Amma yaushe aka mai wahayi na annabta? Lamma balagha ashuddahu, lokacin da ya kai manzali da Allah madaukakin sarki ya ce atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hikima ko muka bashi ilimi. Sai suka ce wa fussira ba'dhum dhalika bin nubuwa. Wasunsu sai suka ce to wannan lokacin shine aka bashi annabta, amma gabanin nan ba a bashi annabta ba. Daga cikin malaman da suka hakaito wannan bayani akwai Siddiq Hassan Khan a cikin littafin shi Fathul Bayan, inda yake cewa fi hada dalilun ala annahu yajuzu an yuhi Allah ila man kana saghiran wa yu'tihi an-nubuwata hina idhin. Yace a cikin faɗin Allah madaukakin sarki wa auhayna ilayhi latunabbi annahum, ya nuna cewa Allah madaukakin sarki zai iya yin wahayi ga yara ƙanana, ma'ana yaro ƙarami, kuma ya bashi saƙo na annabta a daidai wannan lokacin, kama waƙa fi Isa, kamar yadda ya faru ga Annabi Isa alaihi salam, wa Yahya ibn Zakariya, kamar yadda aka yi mai wahayi ga Zakariya shi ma, Yahya dan Zakariya alaihi salam. Ma'ana alwahyi huna al-ilham, yana nan dai akan cewa alwahyi huna al-ilham ake nufi, ka qaulihi ta'ala wa auha rabbuka ila an-nahli wa auhayna ila ummi Musa. Yace wal awwalu aula, ni a gani na, ma'ana shiwa shi Siddiq Hassan Khan yake cewa shi ilaihi, sai muka yi mishi wahayi, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Akwai lokacin da zai zo da zaka ba su labarin wannan aiki da suka aikata da kai alhalin ba su sani ba. Sun aikata abin da suka aikata, sai me ya faru, malam?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا، وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana bayan sun aikata abin da suka aikata, kuma ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Yusuf ta goma shi da shi na ɗebe mai kewa a wannan yanayi na kunci da matsi da ya shiga. Sai aka ba mu labarin to ga su sun dawo. Waja'u abahum isha'an yabkun, sai suka dawo wa babansu da lisha suna kuka, suka nuna damuwa da ɓacin rai da tashin hankali. Qalu ya abana, sai suka ce ya kai babanmu, inna zahabna nastabiqu, mu kan mun tafi muna tsere, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Yusufa kaninmu a gurin kayanmu ya jire mana a matsayin shi na ƙaramin mu, jire mana waɗannan kaya mu je mu dawo. Fa akalahu dhibu, sai kyarkeci ya cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, kai kam dama ba za ka yadda da mu ba ko da gaskiya muke gaya maka, saboda dama me ka ji tsoron abin da zai faru kenan. الإمام ابن كثير رحمة الله عليه يكتا يقول تعالى مخبرا عن الذي اعتمده إخوة يوسف بعدما ألقوه في غيابة الجب. Allah madaukakin sarki yana ba da labari bayan abin da ya auku ya auku tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa na cewa sun jefa shi a cikin wannan kururrumar rijiya, annahum raja'u ila abihim, sun dawo zuwa ga Mahaifinsu. Fi zulmatil laili yabkuna, a cikin duhun dare kuma suna kuka, suna nuna damuwa akan yanayin da suke ciki. Kun ga akan yin wannan zuwa ɗin nan suna ba su tashi tun farko ma dai, wato hilar tasu tana da yawa. Da suka tashi dawowa ba su dawo ido na ganin ido ba, sai suka da daddare. Saboda na farko su nuna mai cewa mun fa ɗauki lokaci muna neman yaya za a yi a samu mafita, yanzu dai kawai mun ga ba sarki sai Allah ne, sannan muka dawo. Na biyu, kar ma a ce to bari a haɗa ku da wasu a je a tabbatar da wannan abin da ya faru, domin kafin gari ya waye za a iya cewa ai ba za a je ma ko gawar shi a samu ba. Da haka shi sa sai da suka bari dare yayi, sannan suka zo a cikin halin damuwar da har ta sa idanunsu yake zubar da ƙwalla. Wa yuzhiruna al-asafa wal jaza'a ala Yusuf, suna nuna damuwa, suna nuna kaico, suna nuna nadama akan abin da yake faruwa, abin da ya faru akan Annabi Yusuf. Wa yataghammamuna li abihim wa qalu mu'tadhirina amma waqa'a fi ma za'am, sai suke ba da uzuri akan abin da ya faru, suke so su ba ma wa mahaifinsu wani uzuri wanda zai kawo musu sauƙin kallon da zai yi musu. Inna zahabna nastabiqu, mu mun tafi mun je nastabiqu. Ibn Kathir ya ce aina tarama, mun je muna tsere na abin da ya shafi harbi da mashi. Amma fil haqiqa nastabiqu da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ma'ana muna tsere, za ta iya shiga cikin nau'in tsere daban-daban. Ta iya yiwa mala Allah ya mashi rahama ya kalli watakila abin da yake almutabadar ila zihni akthar, sun tafi bayan gari, to tseren me za su yi? Ta yiwa tseren harbi ne na farauta da za su yi. Amma tsere zai iya shiga tseren gudu, zai iya shiga tseren ɗaukan wani abu, zai iya kaza, zai iya kaza, cikin nau'i na tsere da mutane ko matasa za su iya irin wannan shekarun domin wasa jini da gwada kwanji da kuma samun gogewa na abin da suke yin tseren a kansa. Watarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a gurin kayanmu, ai thiyabina wa amti'atina, mun bar shi gurin tufafinmu da kayayyakinmu. Fa akalahu dhi'bu, sai kyalkeci ya ci shi. Wa huwa alladhi kana qad juzi'a minhu wa hadhara alai. Wannan kyalkeci din dama fa shine abin da mahaifin ya ji tsoro kuma ya ja kunnen su, domin da ya bayyana musu, ai dama yana nuna musu wannan shine haufinsa. To in an ce ina tsoron kaza ya faru, ai kama an ja kunnen ka ne na cewa kar ka aikata ko kar ka bari wannan abin ya faru. Wa qawlihi wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqina, dama kai kan ba za ka yadda da mu ba, domin mu'min ai musaddiq, ba za ka yadda da mu ba, ba za ka amince da mu ba ko da mun kasance masu gaskiya. Malam ya ce talattufun azimun fi taqriri ma yuhawilunahu, dubi yanda suke kwantar da murya, suke bi a sannu saboda ƙoƙarin su na cewa su rufe dai wannan abu da suka je suka aikata. Yaquluna, suna cewa, wa nahnu na'lamu annaka la tusaddiquna, mun san cewa kai ba za ka gasgata mu ba, law kunna indaka sadiqin, ko da dama mu a gurin ka ma masu gaskiya ne, ba za ka gaskata mu ba. Fa kaifa wa anta tattahimuna fi dhalik, to dama yaya kana kan zargin mu, kana jin tsoron abin ya faru kuma ya faru, to dama ko ba a yi tsoron haka ba, in muka zo muka baka labari da aka iya ce mana ba haka ba ne ya faru. Li'annaka khashita an ya'kulahu adh-dhi'b fa akalahu adh-dhi'b, dama ka ji tsoron kyarkeci ya ci shi kuma gashi yanzu shi ya ci shi. Fa anta ma'zurun fi takdhibika lana, mun ma uzuri in ka karyata ba za mu ga laifinka ba, dama ka ji tsoro kuma dai abin da aka guda gashi shine ya faru. Li gharabati ma waqa'a wa ajibu mattafaqa lana fi amrina hadha, abin ban mamaki mu ma yake ba mu, ga abin da ka ji tsoro kuma gashi shi ya faru. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi yake ƙoƙarin ta'lilin maganar Allah madaukakin sarki, yake faɗan menene wannan magana tasu ta kunsa. Waja'u ala malama ta karanta nan tayyib. Wa ajibu mattafaqa lana fi amrina hadha, da kuma abin mamakin da ya faru akan wannan al'amari da ka guje mana ya kar ya faru ga Yusuf alaihi salam, sai kuma ya zo ya faru. Qasimi yake cewa a cikin tafsirinsa, sun yi wannan magana ne, sun yi wannan lafazi ne, li'annahum lam ya'tallu alaihi illa bi shay'i nafsihi alladhi sami'uhu yantiqu bihi la ghairi. Da suka tashi za su faɗi mafita akan abin da suka aikata ga Annabi Yusuf, sai suka yi amfani da abin da harshensa ya ƙunsa. Ma'ana shi mahaifin dama abin da ya ji tsoro, to da abin da kake jin tsoro kenan, sai suka jefa mishi kurar cewa ga abin da ka faɗa kuma shine ya faru. Ta iya yiwa da bai faɗa ba kuma sai su zo sun yi labarin, to ya za a yi, ya za mu ɓoye? Shine abin da wai wannan sai ya ƙara kamar gasgata mana maganar nan da ake cewa, ko magana ta hima da ake cewa wai albala'u muwakkalun bil mantiq.
So tari akan samu ibtila'i kamar ya dace da abin da bakuna suke furta. Shi sa kullum ake so baki ya zamo yana furta alkhairi, yana fatan alkhairi, yana zaton alkhairi. Sanda mutum yake furta mummunan abin da yake sa rai zai auku, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ta iya yiwa ya sanya jarabawar shi a cikin wannan al'amari. Wani dalilai suka yi amfani da shi gurin ƙoƙarin ƙara ba mawa laifin nan nasu da suka yi kariya, da kuma ƙara tabbatar da abin da suke so su faɗa, su ƙara wa maganar su hujja na cewa ga abin da ya faru? Shine abin da za mu tashi a kan shi insha Allahu a zama na gaba. Tun ɗazu masu ɗauka suna ta ɗaga min hannu, da haka zan dakata a nan, sai Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba. Ina ba da uzuri, a yi min afuwa, ba zan samu halarta gobe da jibi ba saboda wani uzuri da ya bijiro min wanda ya sha kaina nima. Da haka ina ba da afuwa, zai zamanto gobe Litinin ko da Litinin da Talata ba zan samu halarta ba, sai ranar Laraba insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma ba yana nufin ba za a yi komai ba. Na ji shi wani iri dan bana nan kuma shikenan sai gurin ya zamo shiru. Da haka yan uwa da muke tare da su a masallacin, insha Allahu da gobe da jibi in kun halarta, za su yi ƙoƙari da gabatar da abubuwa wanda za su ƙarar da mu na abin da ya shafi addini, musamman a cikin wannan wata da muke ciki mai albarka na watan Ramadan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, abin da na faɗa na daidai Allah ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin fahimta, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma ganar da mu gaba ɗaya wannan kuskurewa tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.